Ba damu ma kan mu faɗa ba. To matsalar da yanzu kuma aka ɗauko, man Nurdin, wadda ita kuma masifar ta tafi wannan, shine ka san yanzu mazan ma sun daina auren 'ya'yan waɗanda ba za su musu kaya ba. Allah, ina gaya maka, idan aka fahimci kai baka da ƙarfin ma da zaka kai mishi fridge da plasma, baka da ƙarfin da zaka yi kayan, 'yarkan ma ba za su nema ba. Haka ne ko ba haka ba? Masifa ce ko ba masifa ba ce? Masifa ce. Shi abinda Allah bai dora mishi ba, ya je ya kawo akwatuna. Yanzu dai akwatuna sun fara fin ƙarfin kowa. Idan za a aurar da 'yarka kana murna an kawo mata akwatuna 10, kai ma ɗankan ai zai yi aure. Haka ne, rayuwa tana canzawa, kuna ƙara tsananta makanku. Ɗaya daga cikin malamai suka ce duk lokacin da kaga aure ya mutu, galibi mutane ne suke ganin mata da miji ne suka rabu, amma a haƙiƙa family biyu ne suka rabu. Wannan sake matar da ya yi ya raba tsakanin sama da mutum 100, domin ya raba wancan gidan ne da wancan gidan. Matarka da kake aure, ƙaninka in bayi da lafiya, sai ka samu wanta ma ya zo ya gaishe shi. Daga ran da ka sake ta, ba wadda za ka sake gani daga gidansu ya zo wannan zumunci. Haka duk lokacin da ka fusata ka tunzura.